KGTV, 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 Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television.
A cikin zagayen da muke mi domin bin manyan 'yan siyasa dangane da abin shahi siyasar jihar Kebbi da irin ci gaba da aka samu ƙasa ga shekara 3 zuwa gwamna Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu. A yau ga mu cikin garin Ambursa, inda muka haɗu da wani shahararren ɗan siyasa wanda ke da magoyan baya mai suna.
Sunana Alhaji Umaru Sanda Mashaya Ambursa.
Alhaji, ka daɗe kana siyasar jihar Kebbi kuma ka yi zamani da gwamnoni da yawa. Ga Allah ya kawo ka lokacin da kuma ka ke harkar siyasa tare da wannan gwarzon namiji, gwarzon daular Usmaniya. Me za ka ce dangane da ci gaba da aka samu cikin 'yan ƙananan shekarun nan zuwa Nasiru Idris Kauran Gwandu?
Alhamdulillahi, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Muna godiya ga Allah da ya ba mu wannan gwamna. Na yi siyasa da yawa, kuma mutane, duk wani ɗan siyasa wanda a jihar Kebbi ya san abin da nika yi, ya san abin da ban iya yi. In na ce ina yi, ina yi, in na ce ban yi, ban yi. To Allah ƙaddari na zauna da gwamnoni da yawa, kowa ya yi irin nashi alkhairai da kuma abin da Allah ƙaddari ya yi. To a halin yanzu Allah ya kawo mun ga shakundum wanda al'amarinsa daga Allah ne, kuma mu mun san shi tun shina ciyaman na NUT daga jiha har ya kai national. Al'amuransu duk na taimako ne kuma har ila yanzu. Sannan a halin yanzu da ake ciki, mu mun sani mun ga canji shekaru 2 da watanni riƙon mai girma gwamna. Da yawa akwai siyasu waɗanda aka yi suka wuce, amma dai a kiri mutum a mutunta shi, to ba mu ga kamar wannan ba. Na farko, iyayenmu sarakuna ya girmama su. Na biyu, mu 'yan siyasa muna kwance ya tashe mu, ya ba mu abin yi. Na uku, sauran abubuwan da an nauyin gwamnati kuma suna nan gwargwado ana yi a hankali. Kuma muna fatan mai nasara in Allah ya so ya yarda. Hiji ga bakinmu ba ga wasu ba. Hiji ga bakinmu ba wasu ba. Mu ka jin kukan talakawa, mu ka jin maganar talakawa, ba su da suke ofis ba da ma'aikatan da a cikin gwamnati ba. Mu a tare da talakawa, mu ka jin kukan talakawa. Haka abin da talakawa ka shaida mana cewa suna nan zaman su sai Ƙauran Gwandu insha Allahu, babu gudu babu ja da baya. Babu gudu babu ja da baya. Ba wanda za su zaɓe sai shi. Duk wani rigima da wani hayaƙi da ke tasowa, to shi haƙuri, duk abin da ka ji ya bar shi jira lokaci. Mu a ƙuri'a kuma duk wanda jihar Kebbi ya san abin da nika yi. To abin da na gani na farko dai, da zaran an gaya mishi matsala, to in Allah so in dai yana cikin garin Birnin Kebbi, matsalar nan in jihar Kebbi take, to in Allah so da an ce ga matsala, to in Allah so zai yi ƙoƙari shi kai ƙarshen wannan matsala. Mu da waya muna kai mai koken jama'a da abubuwan da ake ciki. Duk abin da na faɗa ma protocol ɗin gwamna, ya kira gwamna ya shaida mishi ko ya kai ni magana da gwamna, wallahi wannan matsala ya ƙare ta. Don haka mu talakawa suna alfahari da abin da yake. Sannan duk abin da ka san ana yi local government na mutunta ma'aikaci ga jiha, to mai girma gwamna na san shi na ma'aikata. Kuma duk abin da mun ka san ana wa ma'aikata na jiha, to gwargwado, ba a cewa mutum zai iya abu gaba ɗaya, amma gwargwado ana mutunta mutane kuma ana kyautata musu. Sannan na sha muku bayani cewa yana mutunta sarakunanmu da na birni da na ƙauye. Sannan mu kanmu 'yan siyasa yana mutunta mu, yana darajta mu. Sannan mu da muke da magoya baya, magoya bayan mu kuma suna ra'ayi ne. Kuma dalilin da ya sa muka so mu sake mana takara 2027 su zama gwamna, saboda akwai sauran ayyukan da muka dibi wanda bai ba. Za a yi shi kuma za a samu gama shi in Allah so. Ya fara kuma shi ƙare.
Sannan mu nemi shi fata duk abin da ya gani shi haƙuri, shi jira lokacin zaɓe shi ga ƙuri'a. Mu mun kai mai wanga alƙawari.
Yanzu da za a ce ka ba da shi a kiyasce, ko kashi 70 ko 80 ko 90 zuwa ga ayyukan da yi, a ina za ka tsaya kai?
To, ga ayyukan da ya yi, an ce in ba da kashi 70, 80, a taƙaice dai ina iya ba da 65. To, 65 ɗin ga da nika son basuwa ya rage kila ga wadda kace 90 ko 70 ko 80. To shi ne muka son ya zawo 2027 shi kai mana 100%.
Sauran 25 kenan.
Sauran 25 su ya rage.
Gwamna ya yi gyaran birnin Kebbi, ya gyara wasu hanyoyi na cikin local government.
Kwarai.
Ya ba da taki kyauta.
Kwarai.
Ya biya kuɗin makaranta na ɗalibai da ke waje da na cikin gari. Ina ne mai girma ɗan siyasa ke so yanzu gwamna ya sake karkatar da hankali domin samun ci gaban jihar Kebbi?
To yanzu abin da muke so mai girma gwamna shi, wayan ga an batutuka da kai, akwai yara na ma ciki waɗanda an biya musu. Muna ma godiya. Abin da ya rage yanzu gehen talakawa mu, akwai manoma na shinkafa. Muna son mai girma gwamna ya ba da wasu kayayyaki an ba su, to a ƙara sauwa a kiri talaka a ba su. Sannan babu gwamnati ta taɓa ba da taki kyauta in ba ga gwamnati ba. Sannan muna kira ga gwamna, abin da aka ba su a garin fa, saboda jama'a sun ƙaru. Muna neman mai girma gwamna in wata shekara ta yi wadda za a ba mu taki, a sake lunka mana ga abin da ake ba mu. Saboda mi? Saboda talakawa. Abin da aka ba su a, alhamdulillah. In kuma aka ƙara, kaga shikenan, alhamdulillah. Saboda wasu sun taso waɗanda da ba su isa rijista ba, yanzu sun taso suna rijista kuma sun shigo cikin siyasa kuma ana yi da su. Don haka muka neman mai girma gwamna shi ƙara taimaka ma talakawa da takin zamani, a yi noma, a samu abinci.
Yaya kaga haɗewar Sa'idu Ɗakingari, Adamu Aliero, kaga na Sanata Abubakar Atiku Bagudu cikin jam'iyya ɗaya? Menene ya sa aka samu wannan nasara ne?
Adalcin gwamna ne. Dalilin haɗewar Sanata Adamu Aliero da Ɗakingari da Atiku Bagudu, ni Atiku Bagudu mai gidana na. Ina siyasoshi tun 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 da su Ɗakingarin har su Aliero, kowa a cikin su ya sani ga siyasa. Amma Atiku Bagudu shi a zama babba mai gidana. Kuma shi ga siyasa ta an ka sani, an ka hini sani ne ga kowa. To sai kuma wagga ta mai girma gwamna, abin da ni ga Atiku Bagudu, to wanga sai na linka shi sau biyar.
Sanin kowa ne gwamnatin nan ta tafi da majalisa mai kyau ta matasa da dattibai da masu matsakaicin shekaru. Yaya kaga tsarin da gwamna ya ɗauka na kusan ɗebe kowa cikin al'amari har da mata?
Ya yi daidai. Ai daga gwamnati Atiku Bagudu aka fara kawo mata da guramu. To wannan kokkoye ta shi na mai girma gwamna Ƙauran Gwandu ya jawo shi ma shi ƙara bisa ga abin da wancan bai ida cikawa. To wannan majalisar da ya haɗa da abubuwan da ya mu, muna Allah godiya, kuma mun ji daɗi saboda ba wanda an ka bari gehe, ba a bar mata ba, ba a bar maza ba, ba a bar guragu ba, a bar musakai ba. Kowa yana ciki, duk wanda Allah ya sa yana ƙarƙashi ne wanda zai zama shi ne ƙarƙashin shi na cin abincinsa, ya kawo shi cikin gwamnati, ya sa ya ba shi wakilai, su waɗannan guramu da wasu abin da suna da wakilai. Duk wanda za su zo su nemi abu ba sai sun je wurin gwamna ba, suna da wakili ɓangare kaza ga wakilinsu, ɓangare kaza ga wakilinsu, sai zai samu wannan wakilin domin su samu ci gaban da mai girma gwamna ya ba su.
Sau da yawa gwamna kan yi wasu abubuwa na kyautata ma jama'a, sai ya ce da kwamishinonin shi da 'yan majalisa su yi, misali kamar lokacin azumi da lokacin sallah. Ya ce kwamishinoni su yi, 'yan majalisa su yi, sannan ku 'yan siyasa 'yan kwangila ire-iren ku su yi. Alhaji, ban sani ba me za ka ce dangane da wannan?
To.
Na san kai ma akwai rawar da ka taka, kila ba ka so a faɗi, amma za mu so mu ji kaɗan daga irin kamawa da kai lokacin da shi gwamna ya taho.
To ni mai girma gwamna ya san mun zauna da shi a kaina. Ya kira ni, ya neme ni in yi siyasa ta. Ta ce mai zan yi tsakanina da Allah. A taƙaice har abu ya ɗauko ya ba ni ce shi aji abi ne.
In Allah ya kaddari ya zama gwamna ya ci nasara, ni zan san wanda zan yi in yi lalura ta, kuma na san wanda zan yi lalura ta. Allah ya sani, shi ya sani, mu yi magana ga da shi. Da ya ci gwamna, na je ne masa murna. Mun dawo. Ina nan zaune ya sa aka kira ni. Ya je sa a ban kwangila, ya bani mota hawa, ya bani kuɗi. Ni kuma a taƙaice taki na sai buhu 90 bisa ga wanda ya basuwa, ni kuma ni ƙara raba mu na kusa gare ni.
Ka san game da ba da kuɗi, an ce gwamna shago ne, bugu guda yake.
To ai ni da ya buge ni, har yanzu cikin bugun nake ina magagi. Sanda ya kire ni ko da ya kire ni, ina biɗa kira. Ga lokacin ko Allah ya kira ina taya, amma da ya kira ni, A'a.
Ko?
To daga wannan dai da ya kira ni sai na tafi. To da sannan da ni dawo, tun sanda ni dawo har yanzu cikin kira ne. Gidana cike yake, kuma alheri nake da nisa ba shi game da alheri ni ba sai an haɗu wanda an masha an bursa ba.
To yanzu me ya shawara a ƙarshe?
Yanzu abin da a shawara a ƙarshe, muna kira ga mai girma gwamna shi tsaya shi nazari, shi duba ma'aikata ne, wanda duk ya san ya yi mai aiki da abin da ya ka bashi, to shi bar mu yi siyasa tare da shi. Wanda duk ya san ya bashi bai yi ba, to shi san wanda zai yi da shi. Don mu ci gaba ne muka so, ba ne ba a baka abu ka kai gidanka ka aje ba, a baka hakkin mutane ka ƙi ba kowa ba, ba shi muka so ba. Ni kowa ya sani jihar ga in gwamna ya ban miliyan 200, wallahi ina sa nawa 100 in kashe mai.
Alhaji, sai na ƙarshe, su kuma mabiya ma?
Mabiya.
Sannan a ƙarshe, ka sani yanzu ana nan ana sabunta rijista, ina son kai kira.
Eh, to sabuwar rijista dai, dalilin da ya sa ni magana ga cewa mai girma gwamna ya ƙara ma talakawa ne taki, irin sabuwar rijistar ga da muka ga mutane sun taso, da wanda ta tabbaci da wanda zai yin sabuwa, in an gaje layi wani lokaci, tun da yanzu an garin mu an bursa ana nan ana yi. Masu rijistar ma mu mun ɗauki nauyin ba su abinci. Marmakon lokacin da za su tashi sai mu ce don Allah su yi haƙuri su taimaka mana. Kuma su ko saboda ci gaba mai girma gwamna sai su tsaya. In aka fara ƙarfe 7 ko 8, muna nan da su har ƙarfe 6 na yamma, maimakon su tashi ƙarfe 3 su wuce. To kuma ciyar da su gwargwado abincin da muka iya ba su wanda an namu, to mun roƙe su alhurma, kuma shi ɗaya suka ansa gare mu, shi ɗaya muka ba su, kuma yaran mu suna yi, kuma su suna yi don ci gaban mai girma gwamna. Kuma muna godiya. Don haka muna godiya ga mai girma gwamna. Wanga jawabi da ni masha an bursa, ina roƙon Allah da duk abin da zai kawo mai cikas ga jiha te, kada Allah shi kawo mai shi. Kuma muna roƙon Allah duk mai goyon baya ne, Allah shi tabbatar da shi tare da shi. Sannan shi bar ganin komi wanga yayi nan, wanga yayi nan, wallahi ƙarya ce. Wallahi duk wanda bai tare da shi, mu muna roƙon Allah, kuma muna sa a roƙon Allah, wallahi kahin 27, kahin 2027, duk wanda an munafiki ne, wallahi sai Allah ya bayyana da shi. Duniya ta gane, an ji shi ya kunyata. Ina musu fata alheri da shi da ma'aikata ne, ku zama lahiya.
KGTV, KGTV.